Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka, sunana Amir Bashir. A yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku dinga amfani da some of the tools da muke amfani da su wajen gudanar da analysis, kama daga technical analysis, fundamental analysis, sentiment analysis a cikin Telegram application ɗinku. So a sauƙaƙe, saboda wasu suna experiencing network issue idan suna amfani da mobile application na Trading View ko kuma na CoinGecko ko CoinMarketCap ko Dex Screener da sauran dai duk tools da muke amfani da su wajen gudanar da analysis nan. So a sauƙaƙe za ka iya yin amfani da su a cikin Trading View. Abinda kawai za ka yi, zan ajiye maka link ɗin a cikin comment, za ka gan su, ga su nan, ga Trading View, Drops Lab, duka DeFi Llama, CryptoQuant, CoinGecko, CoinGlass, duka wayannan applications ne da ma wayannan da muke amfani da su wajen bincike akan social media handles ɗin team na project ko wani abu. So da farko kana dannawa zai kai ka cikin wannan mini app ɗin. So abinda za ka yi, sai ka clicking on open kamar dai yadda kake buɗe airdrop site ko wani project wannan. To da zaran ya kawo ya, so mun ga TradingView nan. So za ga duka wayannan features, yadda mai kwamfuta zai amfani da ita haka za ka yi amfani da ita. So da zaran ka zo nan, za ka shiga kai sign in na account ɗinka kana so ka canza mata ta koma dark mode da sauransu. Yadda za ka yi analysis, yadda kowa zai analysis haka za ka yi analysis. Za ka yi selecting pair kamar yadda kowa yake selecting. Misali, ka shiga ka yi selecting Bitcoin, BTC, USDT. So da zaran ya kawo maka shi zai kawo maka, misali yana shiga zai buɗe maka. In kana so za ka cire wannan volume ɗin na nan ƙasa. Kana so ka editing nan gurin, ka cire duka wayannan abubuwan show wayannan na saman nan gurin duka ɗan yi musu kuskure ma ka cire, saboda shi wannan ɗin naka ya ɗan yi kyau. Za ka yi danne nan gurin. So in ka yi danne duka zai fita. Za ka ga cikin mutunci za ka yi wannan analysis naka. In kana so kwantar da screen naka da komai da komai za ka yi a Trading View. So kun ga an samu sauƙi, ga canza time frame, ka canza shi ya koma 30 minute, whatever time frame you choose za ka canza kai analysis naka. So bayan Trading View, na gaya muku akwai saura da yawa. Akwai irin su Tab wanda muna amfani da shi wajen gudanar da analysis. Za ka iya shiga shi ma. Idan ya buɗe za ka kalla. So gashi nan za ka kalla ga cryptocurrency, ga top gainers zai maka providing, ga sunan, ga top trend, ga active wannan nan farming in za ka yi investigating. So ga cryptocurrency nan based on categories za ka shiga, ita ma tana aiki nan kamar wayannan CoinMarketCap din. So ga Dex Screener, duka wayannan platforms idan kana so za ka yi amfani da su ta cikin Telegram. So kaga issue na matsalar network duk ya kau. Idan za ka buɗe wannan, kaga za ka ga sometimes ina getting complaint from my students, za ka ji ni wannan application din baya yi a wayata, wannan baya yi. So as far as Telegram yana yi a wayanka, za ka iya accessing duka wayannan platforms. So a sauƙaƙe duka za ka iya amfani da su wajen gudanar da analysis naka. So mun ga Dex Screener nan, ita ma komai da komai duka features ɗin suna nan. So duka ga sunan, har da social media irin su Twitter, Facebook da sauransu. So zan aje link na shi wannan mini apps ɗin a comment so da za ka yi joining Telegram channel ɗin. So Allah ya ba mu sa'a.